Zaratan dakarun rundunar haɗin gwiwa mai kula da shiyya ta ɗaya a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, wadda ake wa laƙabin Operation Haɗin Kai, sun yi nasarar kuɓutar da iyalan mayaƙan Boko Haram 387 daga dajin Sambisa. Dakarun ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Jiwa sun yi nasarar ƙwato ababen hawa da makaman da a baya 'yan ta'addar suka ƙwata daga hannun dakarun ƙasar nan a ganiyar rikicin Boko Haram. Da yake marar da dakarun, kwamandan shiyya ta ɗaya Abubakar Haruna ya ce ko dai 'yan ta'addar su miƙa wuya ko kuma su fuskanci mutuwa, kasancewar an lalata dukkanin maɓoyarsu. A cewar Haruna, ƙarshe dai aikin da aka tsara kammala cikin kwanaki 4 ya kai kwanaki 10. Ɗaya daga cikin matayen mayaƙan Boko Haram mai suna Hajara Ɗanjuma ta ce mijinta na ɗaya daga cikin wanda suka fara shiga ƙungiyar. Tare da makaman da aka ƙwato, an yi safarar iyalan mayaƙan Boko Haram ɗin da aka kuɓutar zuwa shalkwatar rundunar sojin da ke birnin Maiduguri akan hanyarsu ta zuwa shalkwatar sojin Najeriya da ke Abuja. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau I Jibrin ya ƙaddamar da motocin bas guda 107 na sufuri domin sauƙaƙa wa al'ummar Kano ta Arewa. Wannan shiri dai na daga cikin ƙoƙarin sanatan ke yi inganta harkokin sufuri a yankin mazaɓar Kano ta Arewa da ma faɗin jihar Kano. Za a rarraba motocin bas ɗin ne ga waɗanda za su ci gajiyar tallafin akan kuɗi kaɗan ƙarƙashin tsarin haya don mallakar su. Waɗanda suka fara cin gajiyar shirin sun haɗa da 'yan ƙungiyar ma'aikatan sufurin mota ta ƙasa daga dukkan ƙananan hukumomin Kano ta Arewa.